Akwai abin da yanzu in ka karanta a ɗariƙa sau 12, Jauharatul Kamali, duk inda kake Annabi sai ya zo gurin. Jauharatul Kamali, ita jauhara sun ce saboda bala'in ƙarfinta. Yanzu da Allah, idan zaka karanta Ƙur'ani babu ruwa a kusa, baka da tsarki, ya halatta kai taimama ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta ko bai halatta ba? Ya halatta a yi taimama a yi sallah ko bai halatta ba? To ita jauhara sun ce a ɗaharatu turabi la yakfiha, ita tsarkin turbaya bai mata, labudda bil ma'i liqari'iha. Duk wanda zai karanta jauhara fa to dole sai yayi alwala sannan ne karanta ta. Da Allah, da karatun Qur'ani da sallah da jauhara kenan, yanzu wanne yake gaba da wannan ne yafi ƙarfi? Kaga jauhara ko? To ita ce suka ce in dai zaka karanta ta so 12, duk inda kake manzo Allah sai ya zo gurin. So goma sha nawa? So 12. Da ka karanta jauhara so 12, Annabi sai ya zo gurin. Ka gani? To ba ma wai wannan da suka ce salati ba, waƙar fadar bege fa sai da ta kai matsayin da waƙar Labbaika Rasulullahi cewa duk in yana yin ta, da zaran ya kunna ta ya fara ji, zai ji Annabi yana zuwa. Ƙwarai, wannan duk fa muna da muryoyin, kuma ya ce ya tabbata Annabi ne ya faɗa, ya ce ya ma inganta, ya ma inganta. Sai ka ce wani hadisi fa a su ai a gurinsa ai to ya tabbata fa, ya tabbata, shi ma zuwan ya tabbata.